To jama'a, barkanmu da warhaka. Muhammad Awal Balarabe ne ke muku marhaban da lale a wannan zango na biyu na shirye-shiryen da muka saba gabatar muku a kulle yaumin. Wanda a cikinsa idan kuna biye da mu za ku ji cewa Jamhuriyar Benin ta yi angulu da kan zabo dangane da matakin kyautata hulɗa ta Jamhuriyar Nijar, inda ta sake ba da damar sauke hajojin Nijar a tashar ruwan Kwatano ba tare da buɗe iyakokin ƙasar ba. Sai dai 'yan kasuwan Nijar sun ki ba da kai domin bori ya hau.
Mu mun san da dama abun ba zai je ko ina ba. Daman kuma al'amarin Kwatano ya ishe mu, don insha Allahu ba izini ba da suka bada a kawo kaya port ɗinsu, ko da sun buɗe iyaka ne, in Allah da muka ɗauke kayanmu da suke cikin ƙasarsu, to za su gane shayi ruwa ne.
Su kuwa hukumomin Kamaru da Nijar da wato Najeriya sun haɗa gwiwa wajen jawa 'yan awaren ƙasashen biyu burki sakamakon lalata dukiyoyi da salwantar da rayuka da suke yi. Muna ɗauke da shirin siyasa wato Duniya Mai Yayi da kuma shirin al'ada na Taɓa Kalashi. Kana za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka saba aiko mana. To amma a halin yanzu ga Zainab Muhammad Abubakar za ta karanto mana wasu daga cikin labaran da suka samu.
DW Labarun Duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Isra'ila da ta kawo ƙarshen cin zarafin Falasɗinawa. Hukumar zaɓen Pakistan ta amince da takarar tsohon Firaminista Nawaz. Sama da mutane 40 ne suka ƙone har lahira a Liberia bayan haɗarin wata motar dakon mai. Sojojin Isra'ila sun kwana suna ruwan bama-bamai a garuruwa da sansanonin 'yan gudun hijirar Gaza, inda suka kashe ƙarin gwamman mutane a ci gaba da farmaki da suke kaiwa ta sama da ta ƙasa wanda ke ƙara faɗaɗa. Tuni dai yaƙin ya yi sanadiyar kashe Falasɗinawa sama da 21,000, kuma ya kori kusan kaso 85 daga cikin ɗari na al'ummar Gazar miliyan 2.300 daga matsugunansu. Isra'ila ta lashe takobin kawar da Hamas a doron ƙasa, mayaƙan da har yanzu ke ci gaba da fafatawa da sojojin Isra'ilar. Kazalika ta yi alƙawarin dawo da mutane sama da 100 da mayaƙan ke garkuwa da su har yanzu tun bayan harin da suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Tuni dai Isra'ilar ta yi watsi da kiran da ƙasashen duniya suka yi na tsagaita wuta, tana mai ikirarin sai ta ga ƙarshen Hamas. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da aka wallafa a wannan Alhamis ya nuna rashin jin daɗin sa kan abin da ya kira taɓarɓarewar hakkin bil'adama a yankunan gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye, inda ya buƙaci mahukuntan Isra'ila da su kawo ƙarshen cin zarafin al'ummar Falasɗinu da ke yankin. Rahoton da ofishin hukumar kare hakkin bil'adama ta OCHA ya fitar ya ce an kashe Falasɗinawa sama da dubu wato sama da 300 a yammacin gabar kogin Jordan tun daga ranar da mayaƙan Hamas suka kai mummunan hari a kudancin Isra'ila da Gaza, harin da ya sanadiyar mutuwar fararen hula kusan 1,200. Galibin kashe-kashen da aka yi a gabar yammacin kogin Jordan dai na faruwa ne a lokacin da jami'an tsaron Isra'ila ke kai samame ko kuma ke arangama da mazauna a yankin akan tituna. Hukumar zaɓen Pakistan ta amince da takarar tsohon Prime Minister Nawaz Sharif a zaɓen shekarar 2024 mai kamawa, makonni bayan da wata kotu ta yi watsi da wasu laifuka biyu na cin hanci da rashawa, in ji kamfanin dillancin labaru na ARY da ke ƙasar. Sai dai har yanzu Sharif na buƙatar a cire masa dokar da ta haramta masa riƙe duk wani mukami na gwamnati domin ya cancanci tsayawa wannan takara. Don haka ba a fayyace yadda aka amince da bashi damar yin takarar ba. A watan Janairu ne ake sa ran za a yi zaman sauraron wannan shari'a na haramci. A shekarar 2017 ne dai kotun kolin Pakistan ta dakatar da Nawaz Sharif daga shiga zaɓe saboda dalilai na rashin gaskiya wajen bayyana yawan kuɗaɗen shigar wani kamfani mallakar ɗansa. Nawaz Sharif, wanda ya dawo gida a watan Oktoba daga gudun hijirar kashin kansa na tsawon shekaru 4 a London, yana neman tsayawa takara a karo na huɗu a zaɓen da za a yi a ranar 8 ga watan Fabrairun shekara mai kamawa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Alhamis ɗin ce shugaban rundunar sojan sa kai ta RSF a Sudan, Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ya kai ziyara Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, a kafa ta biyu na wani rangadin nasa da ba kasafai ake bayyana yadda yake yin sa ba. A wannan ziyara tasa ta farko da aka tabbatar a wajen ƙasar ta Sudan tun bayan barkewar yaƙi tsakanin dakarun na RSF da sojojin Sudan a tsakiyar watan Afrilu. Janar Dagalo, wanda ba a san takamaiman inda yake ba a yankin, ya gana da shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni tun a jiya Laraba.
Mataimakin Firayim Ministan ƙasar Habasha kuma ministan harkokin wajen ƙasar Demeke Mekonnen ya gana da Dagalo, wanda aka fi sani da Hemati, a filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Bole, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana a shafin Facebook. Hemati ya kuma wallafa hotunan ziyarar tasa da kuma ganawa da yayi da mahukuntan ƙasashen guda biyu a shafinsa na X. Sama da mutum 40 ne suka mutu kana wasu da dama suka samu munanan ƙuna a lokacin da wata tankar dakon mai ta kama da wuta a tsakiyar ƙasar Liberia. Shaidun gani da sa'ido sun ce mutane da dama sun hau motar ne a ƙoƙarinsu na ɗibar ganimar man da ke malala daga tankin bayan da ya faɗa cikin wani rami da ke kan hanyar watan Totota mai tazarar kilomita 130 daga Monrovia, babban birnin ƙasar, a ranar Laraba. Rahotanni sun ce matukin motar ya gargaɗi mutanen da su guji hawa kan motar dakon man, amma suka yi watsi da gargaɗin ta hanyar ci gaba da huda tankin da ƙarafa. Ƙoƙarin tabbatar da adadin waɗanda suka rasa rayukansu ya zame da wahala saboda wasu sun ƙone ta yadda ba za a iya gane gawar ba, in ji babban jami'in kula da lafiya a Liberia, Francis Kate. Liberia dai ita ce ƙasa ta 10 mafi talauci a duniya, inda fiye da rabin al'ummarta miliyan 5 ke fama da matsanancin talauci. Shugaba George Weah, tsohon ɗan wasan AC Milan wanda zai sauka daga makamin shugaban ƙasa a ranar 22 ga watan Janairu, ya mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda abin ya shafa. To ma sauraron mu, labaran duniyan kenan. Muhammad Awal Balarabe, gare ka.
To an gaishe ki Zainab Muhammad Abubakar da kika fassara kuma kika gabatar mana da labaran daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Zamfara da ke arewacin Najeriya na neman kawo ƙarshen satar dabbobi. Za mu ji matakan da ta ɗauka. Su kuwa limaman cocin Katolika na Najeriya da Malawi sun ki ba da kai ga matakin Papa Roma na son barka ga auren jinsi. Za mu ji ko menene dalilan su. Amma za mu ɗauko tushen rahotannin ne daga wato birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Hukumomin jamhuriyar Benin sun ɗage matakin haramcin sauke hajojin Nijar a tashar ruwan Cotonou bayan da aka samu ƙarancin cunkoso a tashar da 'yan kasuwan Nijar suka saba amfani da ita. Wannan matakin na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya sanar da shirin koma hulɗa da jamhuriyar Nijar watanni 5 bayan juyin mulki. Sai dai rashin buɗe iyakar Nijar da Benin sakamakon takunkumin ƙungiyar ECOWAS ya sa ƙungiyoyin 'yan kasuwa na Nijar da ma dai wasu sauran 'yan ƙasar yin fasara iri daban-daban game da wannan mataki. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da Gazali Abdu Tasawa ya yi mana daga birnin Yamai.
Hukumar tashar ruwan Kwatanin ta ce dama a baya ta ɗauki matakin haramta sabke hajojin ƙasar Nijar ɗin ne a sakamakon yadda takunkumin tattalin arziki wanda ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar ta Nijar bayan juyin mulki da matakin rufe iyakoki da ƙasar ta Nijar ya sanya 'yan kasuwar Nijar suka kasa kwashe tarin hajojin nasu waɗanda suka makare tashar ruwan ta Kwatano har babu wurin ci gaba da aje su. Amma bayan da 'yan kasuwar Nijar suka fice da wasu daga cikin kayayyakin nasu ta hanyar Lome, a yanzu an samu sarari a tashar ruwan Kwatanin wanda zai iya baiwa 'yan Nijar ci gaba da shigo da hajojin nasu ta wannan hanya. To sai dai Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare a ƙasar ta Nijar ta Siyan, ya ce dama sun san arina, amma kuma babu tabbas na za su ci gaba da aiki da Kwatanin a nan gaba.
To daman kasan mu mun daɗe muna cewa daman sun ɗauki mataki ne wanda ya zama musu ƙarfen ƙafa. Mahi yawancin kuɗin shigarsu suna shigo musu ne ta port, kuma a port ɗin nan kashi 70 zuwa 80 daga cikin 100 abokan mu'amalar su su ne mutanen Nijar. Mu mun san da dama abun ba zai je ko ina ba. Daman kuma al'amarin Kwatano ya ishe mu, don insha Allahu ba izini ba da suka ba da a kawo kaya port ɗinsu, ko da sun buɗe iyaka ne, in Allah da muka ɗauke kayanmu da suke cikin ƙasarsu, to za su gane shayi ruwa ne.
Shi kuwa Alhaji Salisu Amadu, ɗan kasuwa kuma ɗan fafutuka a jamhuriyar ta Nijar, na ganin ƙasar ta Benin ta buɗe tashar ruwan ne don neman cin moriyar man fetur da Nijar ɗin za ta fara fitowa a sabuwar shekara ta hanyar ruwan ta Kwatano zuwa kasuwannin duniya.
Wannan abun wayan banza ne, son kai ne. Magana mai ce mai ne zai yi ka shiga. Ko shi ne suka buɗe wai abin ni to ku Nijar tun da yanzu mai yana gangarawa da mu da ku mu muna da kashi a ciki kenan a buɗe tashar ruwa don saboda a je a sai da mai. Ba wannan ba ne abin yi. A buɗe iyakoki tukun duka gaba ɗaya.
Yo, mutanen namu in sun tafi can forkin sun ɗauko kayan, ina za su biyo? In suka je kenan su yi kewaye su biyo daga Lome kuma da Burkina, kana kuma mu zo mu kaka Nijar dan dai kurin bu abin da muke ba.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin matakin buɗe tashar ruwan ta Kwatano ga 'yan kasuwar Nijar abin ayaba ne, kuma wata alama ce da ke nuna cewa an kusan shawo kan matsalar Nijar da ECOWAS. Honorable Usman Abdurrahman, wani ɗan siyasa a jamhuriyar ta Nijar, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Buɗe wannan tashar ta jiragen ruwa ga 'yan kasuwar ƙasar Nijar ci gaba ne, don saboda idan aka ce sai an buɗe iyaka sannan za a yi wasu ododi, duka abubuwan idan aka ɗauki oda tana ta kwashi kaman wata 3 zuwa fiye da haka nan. Da haka kenan ko yau aka buɗe boda na Kwatano, in kwanaki kaɗan wadda kaya za su cikin ƙasa ta mu ta Nijar. Shawarar da nake ba da 'yan kasuwa shine ci gaba da oda kayayyakin su, su kuma waɗanda nauyin siyasa ya sarƙa a wuyan su, su kuma su ci gaba da ɗaukar matakan da ya kamata a ɗauka don saboda a kai ƙarshen wannan al'amarin. Kuma kamar yadda kowa sani, shi makwabci ba kai ka zaɓen shi ba, Allah ne ke haɗa ka da shi. Kenan dole ne za a zamna da makwabci, kuma idan saɓani ya zo a shirya da shi.
Yanzu dai 'yan Nijar sun kashe kunne su ga amsar da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su baiwa mahukuntan ƙasar ta Benin a game da wannan tayi da suka yi wa Nijar ɗin na ta sake komawa aiki da tashar ruwan ta Kwatano. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Har yanzu dai muna kan batun hulɗar ƙasa da ƙasa ne, inda dakarun Kamaru da Najeriya suka fara sintirin haɗin gwiwa kan iyakokin ƙasashen biyu da nufin kakkaɓe 'yan awarin Ambazoniya da kuma 'yan awarin Biafra da ke tayar da ƙayar baya. Ayyukan 'yan gwagwarmayar Kamaru da Najeriya na haifar da ɓarnar rayuka da dukiyoyi ga al'ummomin ƙasashen biyu. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoto daga Port Harcourt.
Bayanan wannan atisayen na wakana ne a shiyoyin garuruwa irin su Balagete da ke cikin karamar hukumar Obanliku a jihar Cross River, da tsokin tsibirin Bakasi da Okwa a shirin kudu maso yamma ta ɓaryar Kamaru, dukkaninsu da ke da jibi da iyakokin ƙasashen biyu. Kuma manufar atisayen shine kakkaɓe ta'annacin 'yan tawayen Ambazoniya na Kamaru da na Biyafara na Najeriya, wanda dukkaninsu ke da taƙidin kakkafa sansanoninsu ta kan iyakokin, tare da tada hankula ga ƙasashen biyu, da wasu lokutan kuma kan kai farmaki kan garuruwan al'ummomi da ke rayuwarsu a gurin. Wani Ema'una mazaunin jihar ta Cross River ne da ke makwabtar ƙasar ta Kamaru.
Biafra militants are in the side of Nigeria and
Ya ce 'yan tawayen Biafra da kuma na Ambazoniya suke tada hankula a wannan tsuki, kuma hakan ya yi jallin wannan atisaye na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu don kakkaɓe ƙungiyoyin biyu daga waɗannan yankuna. Sai dai kuma jami'ai na ci gaba da tsuke bakunansu daga fidda duk wasu bayanai kan hakan.
But they are not really giving out much information.
Ƙungiyoyin 'yan tawayen dai na Ambazoniya da Biafra sun daɗe suna tada hankula a waɗannan garuruwa da ke kan iyakar Najeriya da Kamarun, inda bayan taimakekeniya tsakaninsu na ƙoƙarin cimma muradansu na kafa ƙasashe 'yantattu na Ambazoniya da Biafra, sukan kaiwa kuma jiragen ruwan ƙasa da ƙasa ma hari da hari kan ayyukan harabobin ayyukan mai, ba da bayan afkawa ƙauyukan tsokin gurin don kwasar abinci da kwatar kuɗaɗe daga jama'a. Kabir Adamu ƙwararre ne kan harkokin tsaro na ƙasa da ƙasa, ya kuma kalli haɗarin da waɗannan ƙungiyoyi na Ambazoniya da Biafra ke haifarwa a musamman kan iyakokin ƙasashen biyu.
Hatsarin wannan shine na farko, wurare inda waɗannan ƙungiyoyin suke ayyukansu, rashin zaman lafiya da matsalar tsaro za ta ƙara haɓaka. Na biyu shine ƙasƙanta da kuma rage ƙarfi na gwamnati a waɗannan wurare. A duk lokacin da ake samun irin wannan, zaka ga ita kanta gwamnatin, burin da take da shi na inganta rayuwa a wayannan wuraren ba za ta samu ba. Sannan kudadenta da take kashewa a wurin ƙoƙarin tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wuraren nan, za ka ga shi ma ya yi rauni. Haka kuma yawaitan makamai da sauran matsaloli na tsaro wanda ake samu a yankunan nan, za ka ga shi ma ya ƙara yawaita da sauransu.
Matakin dai ƙasashen biyu na Kamaru da Najeriya wajen ganin sun murkushe ta'annacin ƙungiyoyin 'yan bindigar na Ambazoniya da Biafra da ke zama 'yan tawayen ƙasashen su ba shine karan farko ba, domin akwai alƙalma da ke nuna cewar daga lokaci zuwa lokaci in gararin 'yan tawayen biyu ya tsananta, irin wannan atisayen kan zamo maslaha, musamman ma kamar wadda ya faru a watan Ogas na shekarar 2021. Tun dai sallada tsibirin Bakasi ga ikon Kamaru a shekarar 2002 da kotun duniya ta yi, rigingimin ta da kayar baya suka fara yawaita ta shirya tsibirin da yanzu ke kan iyaka da ƙasashen na Kamar da Najeriya. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To jama'a, kada ku manta, waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
To madalla, gwamnatin jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya ta sanar da rufe kasuwanni 11 na ƙananan hukumomi bakwai da ke jihar don magance satar dabbobi da ke ciwa makiyaya tuwo a ƙwarya. Gidan gwamnati da ke birnin Gusau ta yi ikirarin cewa 'yan bandigan na kai dabbobi kasuwanni domin saidawa da nufin ƙara samun kuɗin sayan makamai da suke amfani da su wajen kai hare-hare. Ga dai rahoton da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana daga Katsina.
Gwamnatin jihar dai ta ce ba za ta zara ido ba wasu mutane kalilan su ci gaba da musguna ma al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba, don haka ya zama wajibi gare ta ta ɗauko wane irin mataki domin kare al'ummarta, a cewar kwamishinan watsa labaran jihar Honorable Manar Haidar Kaura.
A duk lokacin da aka samu bayani akwai wata badakala, musamman ta sata shanu da waɗannan barayin daji suke yi, kuma suna kaiwa kasuwa suna sayarwa don su ƙara samun kuɗaɗe su ci gaba da mallakar makamai suna kashe al'umma. Shi yasa a halin yanzu da muka samu wannan bayani na sirri, gwamnati ta ɗauki wannan mataki ta rufe waɗannan kasuwa.
Kar ka manta fa bayan zuwan ku gwamnatin nan kun rufe wasu kasuwanni, kuma dama gwamnatin da kuka gada ta taɓa rufe wasu kasuwanni, kuma har yanzu dai ba a samu abin da ake so ba.
A wayancan da muka rufe, har yanzu ana kan bincike, ana kan haɗa rahoto na abubuwan da suka faru. Daga nan sai gwamnati ta ga matakin da ya kamata ta ɗauka na buɗe su.
To amma kun yi la'akari da cewar kuwa wannan mataki zai ƙara jefa jihar cikin tarnaƙin tattalin arziki?
Idan aka samu matsala irin wannan, dama zai taɓa kasuwanci kuma zai taɓa wasu, amma dai al'umma mun daɗa ba su haƙuri.
Masu gudanar da kasuwancin dabbobin da ma wasu al'ummar jihar ta Zamfara na ci gaba da martani kan matakin rufe kasuwannin dabbobin. Kuma DW ta fara jin ta bakin Habibu Abdullahi, wani mai dillancin dabbobin.
Akwai takura ga yanayin ita kasuwa, saboda kaga ƙananan kasuwanni suna amfani da manya ne, in an ka kwaso daga ƙanana an ka sau daga ƙanana a kai ga manya. To kaga za a samu ƙarancin ciniki.
Muna godiya ga wannan mataki da mai girma gwamnan jihar Zamfara ɗauka, saboda mafi yawa a kara ake samun mafi yawa bara gurbi ko infomomi masu hudda wannan ta fannin shanu, ko kuma su samu bayani na yadda za su ɗauki mutane ko kuma ta su kai garuruwa hari. Allah ya sa sanadiyar wannan lamari ya kawo mu ƙarshen harkar tsaro a jihar Zamfara.
Sai dai a nasu ɓangaren masana tattalin arziki a Najeriya irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara na ganin yanayin tattalin arzikin jihar zai ƙara shiga wani hali, saboda dama maharan sun kasara tattalin arzikin al'umma da dama, sai kuma ga ƙarin wannan mataki.
Shi duk al'amari na kasuwa a arewacin Najeriya al'amari ne babba. So kuma ita kanta Zamfarai za ka ga cewa tattalin arzikin jihar ai dama kusan noma ne da kiwo, sai kuma abin da ba a rasa ba wanda gwamnati ke shigowa ta yi na aikin gwamnati. So idan aka rufe 11 kuma ba a buɗe wa'ancan da aka rufe ba, tabbas zai jawo cikas ko ta'annati ga shi kan shi tattalin arzikin jihar, wanda dama yana cikin wani hali. Kuma za mu so a ce ita gwamnatin ta yi jajirce wanda za ta magance tsaron nan, ba sai an ta rufe-rufen a su kasuwannin nan ba.
Matsalar tsaro dai ta zamar ma mahukuntan Najeriya alaƙaƙai, duk da kullum suna kururuwa gami da shan alwashin daƙile ta, amma wasu lokutan ma kamar ana ƙara ta, duk da masana harkokin tsaro na zargin ana sanya siyasa da amfana da maƙudan kuɗaɗen da ake warewa da sunan tsaro, shi yasa suke ganin abin na ci gaba da kongo bakon baya. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To daga batun tsaro sai kuma na addini da zamantakewa. Limaman majami'u a ƙasar Malawi da Najeriya sun bi sahun takwarorinsu na duniya wajen yin tsokaci kan matakin da jagoran ɗariƙar Roman Katolika Papa Roma Francis ya ɗauka na sahalewar limamai domin su sanya wa masu neman auren jinsi albarka. Wannan tsokaci na Papa Roma ya jawo zazzafar muhawara da kuma rarrabuwar kawuna a tsakanin wasu mabiya addinin Krista a duniya, inda wasu ma dai suka shiga rudani. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya nazari kan yadda ƙasashen Afirka suka bijirewa wannan shiri, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Malawi na da mabiya ɗariƙar Roman Katolika sama da miliyan 2, waɗanda kuma suke bibiyar al'amuran da ke wakana a fadar Vatican sau da ƙafa. Wannan umarnin na jagoran ɗariƙar ta Katolika Papa Roma Francis ya janyo ra'ayoyi mabambanta a wannan ƙasa.
Ga ma ra'ayin wani daga cikin masu tsokaci a kai.
By declaring that, it means the church.
Ya ce wannan umarni nasa na nuni da cewa sannu a hankali cocin na amincewa da masu auren jinsi, wanda a ganina ya saba da koyarwa addinin, tunda dai Injila ya yi bayani ne akan aure tsakanin namiji da mace.
Which I think is very contrary to the churches.
A yayin da ake ci gaba da cece kucen dai, shugaban wata ƙungiya mai rajin kare muradan al'umma a Malawi, Wonderful Mkhutche, ya shaidawa DW cewa babu ta yadda za a yi majami'un da suke da su su tsallake umarnin Vatican. Yana mai cewar akwai yiwuwar samun sauyi nan gaba daga matsayar da ake bi a baya.
30 years ago, we couldn't have been talking about such a thing.
Ya ce a shekaru 30 da suka gabata babu ta yadda za a yi kaji ana batu irin wannan, don haka nan gaba matsayin ka iya sauyawa. Kasancewar maudu'in da ake tattaunawa a kansa a baya-bayan nan na haska makomar gobe. Wannan ne ma ya sa nake da ƙwarin gwiwar cewa akwai sauyin da ke tafe.
That's why I am confident to say this position will likely change.
Faza Valeriano Mtseka shi ne sakatare janar na Majalisar Limaman Majami'un ƙasar Malawi mabiya ɗariƙar Roman Katolika. Ya baiwa mabiyan tabbacin cewa ba za su yi amfani da wannan umarni na fadar Vatican ba.
The Catholic Church has not changed this teaching on marriage, which is defined as.
Ya ce cocin bata sauya koyarwarta akan aure ba, wanda aka sani cewa ana yin sa ne tsakanin namiji da mace, wanda hatta ƙananan yara ma na da masaniyar hakan. Limaman sun jaddada buƙatar kaucewa rudani, babu wani tsari na amincewa da auren jinsi. Ba ma son jefa kanmu cikin wannan shiri na sanya albarka a ciki.
We do not want to get ourselves involved in the blessing of same-sex unions.
A watan Yulin da ya gabata ne dai limaman coci tare da wasu jagoran sauran addinai suka jagoranci wata zanga-zangar lumana a Malawi da ke nuna ƙin amincewa da duk wata alaƙa da ta danganci auren jinsi a ƙasar. Haka dai batun yake a Najeriya kamar wasu ƙasashen duniya, inda limaman mujami'un suka barranta da tsarin, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya rawaito. Matis Sati ɗaya ne daga cikin mabiya ɗariƙar, ya shaida cewa akwai damar ƙalubalantar umarnin.
It is not to say that everything that the Pope said must be followed. At least
Ya ce ba wai ana nufin wajibi ne sai an bi duk wani umarni da Papa Roma ya faɗa ba. Akalla dai akwai damar ƙalubalantar matakin, don an karar da shi cewa wannan ya ci karo da al'adunmu na Afirka. Ba za mu taɓa lamunta da hakan ba.
This is not our culture. Why should we bless someone that is doing something wrong? Why? I am not in support of that.
A ƙasar Zambia ma dai hukuncin ɗaurin shekaru 15 ko ma na rai da rai ne ga masu auren jinsi, inda mabiya Katolikan suka nuna rashin gamsuwarsu da wannan umarni na Papa Roma. Can ma Afirka ta Kudu, abin da ke gidan ƙaura shi na gidan goje.
Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kenan ɗauke da wannan rahoto da ke zama cikamakin rahotannin da muka yi muku tanadi a shirin namu na yanzu. Amma fa muna dakon ra'ayoyinku kan rahotanni da labaran da muka watsa muku. Za ku iya aiko mana da sakonnin naku ne a rubuce ta kafar Facebook a shafinmu na DW Hausa. Kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da ake ban kwana da shekara ta
DW ra'ayin malamai.
Yayin da ake ban kwana da shekara ta 2023, abubuwa da dama sun faru a cikinta, musamman ma a ƙasashen nahiyar Afirka. Yaya shekarar ta sauya rayuwarku? Waɗanne abubuwan ne suka ɗauki hankalinku a cikin shekarar? Wane ci gaban aka samu a yankunan da kuke ciki? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kansu a cikin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon.
Shirin ra'ayin malamai zai zo muku ne da wato ranar Asabar da Maraice da kuma ranar Lahadi da Maraice. Kuma har yanzu muna kan waiwaye ne adon tafiya, inda a wannan karan Ubale Musa zai mana waiwaye adon tafiya a fannin siyasa a tarayyar Najeriya.
DW Duniya mai yayi.
Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa cikin wani sabon shirin na Duniya Mai Yayi.
Shirin kuma da a wannan mako zai yi waiwaye bisa batu na siyasa a cikin tarayyar Najeriya.
I, Bola Ahmed Tinubu, do solemnly swear that I will be faithful to the Federal Republic of Nigeria.
A zaɓen ne an cuce mu, mu PDP. Atiku ne ta ci zaɓe.
Ni Ubale Musa zan jagoranta daga nan babban birnin tarayya na Abuja.
Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
Kama daga masu mulki na ƙasa ya zuwa ga masu takama da adawa. Ko bayan jama'a cikin gari dai, shekarar da ke shirin karewar na zaman shekarar da babu irin ta a cikin fage na siyasar tarayyar Najeriya. PDP da ta share shekaru 8 tana ta adawa, da ma ragowar jam'iyyu na adawar da yi na kallon dama na hawa gado cikin sarautar tarayyar Najeriya. A yayin kuma da masu tsintsiyar APC ke gwagwarmayar ɗorawa a cikin mulkin da ke da zaƙin gaske. An dai kallo bakan siyasar addinin, an kuma kalli rabuwar kudu da arewa. Duk a cikin yaƙin neman zaɓen da ke da zafin gaske. Daniel Balade na zaman tsohon kakaki na ɗan takarar jam'iyyar PDP da kuma ya ce ƙoƙari na ɗan takarar APC da fakewa a cikin rigar addini baya shirin tasiri a cikin zaɓen da ke tafiye.
Shi yanda yake zuwa yana son ya sa irin bias a mind na mutanen mu a arewa, ya nuna musu akan cewa shi mai addini ne, a zaɓe shi.
Ita ma da APC ta zargi Atiku da kafa wani kamfani da ya kwashe kuɗin ƙasar a lokacin mulkinsa da Allah kafa jami'a ta ƙarshen kansa a cikin tarayyar Najeriya. Muhammad Idris Malagi na zaman ɗaya daga cikin tsofaffin kakakin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu.
Shi wani ma'aikacinsa wanda na ce a ci mugu shi ne ya fara fitowa da wannan abubuwan, har ya fito da audio da manganun da shi tsohon shugaban ƙasa ya yi, ya faɗi wannan al'amari. Kamar da na yi bayani, sati 2 kenan fa ana ta wannan kace na ce, yana ta yawo, yana ta yawo, sai muka ce ya kamata dai a zo mu ma mu sake duba, mu ga ma 'yan Najeriya ga fa abin da ke ciki, kuma a sake jawo hankalin hukumomin tsaro su sake bincike a cikin wannan al'amari.
Ɗaya bayan ɗaya dai ɗan takara suka ƙayyade manufofi da ƙila magugar zana a ƙoƙarin ɗaukar hankalin 'yan ƙasar cikin neman sa'ar zaɓen. Rabi'u Musa na Kwankwaso na zama ɗaya cikin masu takara ta shugaban ƙasar yayin zaɓen.
Kowa ka gani da abin da ya dame shi, daga wanda yake fama da yunwa sai talauci sai cututtuka, ba kuma wanda yake ya damu sai wanda aka kwashe 'ya'yansu ko matansu ko iyayensu aka kai su cikin daji, a fito a zo a sayar da kayayyakinsu, ɗan abin da Allah ya ba su, har da gonaki da dabbobi da duk wani abu, a ce an sayar da shi ko an sayar da su, an tafi an kai waɗansu kuɗaɗe. Duk wannan abin tausayi ne.
Tun kafin zaɓen da ya dama wasu a cikin manyan jam'iyyun suka riƙa nuna alamun inda baki yake shirya karkata a cikin harkar zaɓen da suke faɗi akwai rudani babba. Sanata Datti Baba Ahmed na zaman ɗan takara na mataimakin shugaban ƙasa jam'iyyar Labour yayin zaɓen, da kuma yake faɗin ba adalci a cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya.
An kashe mana mutane, an ƙoƙona mana offices, an faffasa mana motoci, an zazzage mu da iyayenmu, kuma wanda suka yi an san su, an san matsayinsu a sauran jami'in da ke adawa da mu, ba abin da ya faru. Mun zo nan mu ƙara sa hannu saboda iyayenmu ne suka ce mu za mu ƙara yi.
Idan kuna da wani fata cewa za ta sauya komai ba?
To, an ce ka yi abu, an yi ma kowa gargaɗi, an ja kunnen kowa. Sun ga wanda ya karya doka, ya ƙi bin maganansu da komai da komai, ba abin da ya faru da wayannan mutanen.
Ko bayan baki cikin gidan na siyasa dai, zaɓen ya kuma ɗauki hankali sakamakon wata manufar gwamnatin tarayyar Najeriya na kwashe kuɗaɗe daga bainar jama'a. Manufar kuma ta samu fassara iri-iri cikin harkar zaɓen. Sanata Ahmed Lawal dai na zaman shugaban majalisar dattawan tarayyar Najeriya a lokacin.
Mu shugabanni mu hattara, saboda kar abin ya yi yawa yadda haƙurin mutane zai ƙare. Kuma ba abin da ba za a iya ba. In ana son wannan abu ya ƙare, to kawai yau ɗin nan ma za a iya cewa to wannan abu za a ci gaba da buga sabbin kuɗi, mutane masu tsohon kuɗi su ci gaba da a ci gaba da amfani da tsohon kuɗi. Hakanan sabon, in ka je banki, in kana son ka je ka canja, ka je ka canja. In ba ka son ka canja, ka je ka amfani da tsohon kuɗin ka tunda za a karɓa.
Kuma ko bayan batun rashin kuɗi da malamuwar addini, rashin tsaro ya barazana ga harkar zaɓen, inda kuma zaɓen INEC ɗin ta ce da kamar wuya iya kaiwa zuwa zaɓen a sassan ƙasar daban-daban. To sai dai kuma a faɗar babban sifetan 'yan sandan tarayyar Najeriya a lokacin, Usman Alkali Baba, akwai tabbaci na yin zaɓen a cikin kwanciyar hankali tsakanin al'umma.
Mun daura da mara kuma mun fito da jami'an tsaro duk daga fallin 'yan sanda ne, immigration ne, civil defense ne, gaba ɗaya za mu fito mu ba da kariya Ma jama'a saboda su fito su yi zaɓen su. Ina ganin irin kariyan da za mu ba wa jama'a saboda a fito a yi zaɓen zai nuna irin kayan aikin da za mu fito da yawan jama'a da za mu fito, ba zai bar ma har wayanda suna da niyan su ga wannan zaɓen bai yiwu ba, ba za mu ba su daman yin wannan ba.
A cikin halin rudin ne dai miliyoyin 'yan ƙasar suka isa rumfar zaɓe da nufin cike burin ɓangarori na siyasar tarayyar Najeriya. Kasim Muhammad na zama ɗaya a cikin miliyoyin 'yan zaɓen da suka turuwa da nufin tabbatar da shugabannin na gaba.
Yanda muka yi zaɓe wancan lokacin a nan Tudun Wada Firamare, to akwai bambance-bambance da yawa wanda na gani.
Kamar me?
A babu cikowar jama'a kamar wancan lokacin. Sannan babu hargowa, kowa a natse yake. So kaga wannan shine ke nuna 'yan Najeriya sun fara fahimtar dimokuraɗiyya.
To wannan inji na BVAS za ka yi amfani da shi ka sa hannunka. Ya kaga shi ya sauka maka zaɓen, an yi cikin sauri, da minti ne ɗauke gaba ɗaya har ka gama zaɓen ka?
Eh, ya ɗauke ni bai wuce minti 20 ba zuwa 30.
Duk da tsallan murnar sauƙaƙa zaɓe, sakamakon da ya kai kunnuwa can ƙasar dai ya jawo sabuwar takaddama a ɓangare na masu adawar. Hukumar zaɓen da ya ta ayyana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin sabon shugaban tarayyar Najeriya. Amma kuma ta harzuka masu adawar da suka kai ga tituna suna ba hali. Darius Ishaku na zaman gwamnan Taraba a lokacin, kuma da cikin masu zanga-zanga a harabar ta hukumar zaɓen tarayyar Najeriya, da kuma yake tunanin da akwai lauje cikin naɗin na siyasa.
A zaɓen ne an cuce mu, mu PDP. Atiku ne ta ci zaɓe. Mu kuma mun bayar da gaskiya, shi INEC ya kamata su duba a cikin magana. Abubuwan da suka loading dai ba daidai ba, nan da muka bincika. Mun zo kuma nan ne mu ba su wasika cewa ga fushin 'yan Najeriya wanda suna PDP ba su yarda da wannan result ɗin da suka yi ba.
To sai dai a cikin takaddamar ne dai aka rantsar da shugaba Bola Ahmed Tinubu shugaba na 16 a cikin tarihin tarayyar Najeriya, sannan kuma na biyu cikin jam'iyyar APC mai mulki.
I, Bola Ahmed Tinubu, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
To sai dai kuma jim kaɗan da bayyana sakamakon, kawuna sun rabe tsakanin manyan jam'iyyun da suke faɗi akwai alamun kwange da kuma ƙananan da ke faɗin an daidai. Shehu Musa Gabande na zaman shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa. Ɗaya kuma a cikin jam'iyyu 18 da suka taka rawa a yayin zaɓen.
Mun yadda cewa INEC ta ce Bola Ahmed Tinubu shi ya ci zaɓe, mun yadda shi ya ci zaɓe, kuma mun ce duk wadda ba su yadda ba su je kotu su ba da dalilansu wanda ba Bola ya ci zaɓe ba, domin ba ma son tashin hankali a Najeriya, muna son zaman lafiya a Najeriya.
Bayan takaddama mai zafi dukkan ɓangarorin kaiwa har zuwa kotun koli, hankalin al'ummar tarayyar Najeriya da ya karkata zuwa ga jihohi, inda shari'un gwamnoni suke mamaye zukatan al'umma ta ƙasar. Rahama Mahmud dai na zama wata jam'iyyar APC da ke mai da martani bisa shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano a zauren kotun ɗaukar ƙara da ke nan Abuja.
Alhamdulillah, alhamdulillah, yau ba zan yi bacci ba wallahi, kwana nan zan yi godiyar Allah. Ba dan komai ba saboda mu Kano muna cikin takaici. Wallahi muna cikin takaici. Saboda ko rusau ɗin da aka zo aka yi mana saboda takaici, an yi aiki suna cikin baƙin ciki. To amma yanzu alhamdulillahi.
Ana shirin ƙara shekarar da ya tare da kotun kolin tarayyar Najeriya yanke hukunci bisa da dama a cikin jerin shari'un gwamnoni na ƙasar.
Yan siyasa sai mu gode Allah ga wanga shirin. Yan siyasa domin an wayar da kanmu don faɗan
Jama'a duka-duka ana muke shirin.